Ya ce duk wanda ya so Abubakar ya tsaye da addini, matsayin sallah Abubakar yake. Kana kin Abubakar, ka zo duk makin Abubakar za ka baya sallah. Na baka yau da yau ka fara sa ido, duk wanda ka ji ya zagi Abubakar sai kaga baya sallah, saboda Abubakar matsayin sallah yake a addinin nan. Faqad aqama dina. Yace wa man ahabba Umara faqad awdaha tariqa. Duk wanda ya so Umaru ya faɗaɗa wa musulunci hanyarta, za a ta wuce. In yi kishi za a ga ya kuntata hanyar addini. Shine kullum a bakka da bakin kaya cikin kunci da kuntata da wancan cin magani da wani harare-harare da wani mazure-mazurai, duk ka hana kanka sukuni kuma da sunan addini. Ya ce wa man ahabba Usmana faqad istanara bi nur rabbil alamin. Duk wanda ya so Usmanu, duk wanda ya so Usmanu ya haskaka da hasken Allah ubangijin talikai. Me hasken Allah? Wa nurul ladzi anzalna, Qur'ani kenan. Duk makiyin Usmanu za ka ga baya son Qur'anin da muke karanta ta ɗin nan. Wannan Qur'anin da ke hannunmu, duk makiyin Usmanu sai kaga baya ƙaunar wannan Qur'anin da muke karanta wallahi. Kuma na ba duk abin da nake faɗan nan, ka je ka ƙirga, in ka san makiyin bayin Allah nan, ka je ka karatu a kansa, ka samar ido ka gani, za ka bai ƙaunar Qur'anin da ke hannunka. Saboda duk wani Usmanu matsayin Qur'ani yake a addini. Faqad istanara bi nur rabbil alamin. Kuma ka ji wani ikon Allah ba, yanzu Qur'anin da ke hannun mu za ga an sa bi rasmi Usmani ko bi rasmi Usmani. Ka je ka duba Qur'anin da ke gidanka, za ga a bangon za ga an rubuta maka a wannan logon, an rubuta maka bi rasmi Usmani. Yace wa man ahabba Aliya, duk wanda ya so Sayyidina Ali, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, ya yi riko da igiyar addini mai ƙarfi, lan fisama laha, wanda ba za ta tsinke ba. San Sayyidina Ali daban ne, ba ƙarya ba ne. Ka duba Maulamu Shehu Ibrahim a diwani, idan ya kawo sahabban nan, in ya zo kan Sayyidina Ali sai kaga sai yayi wani irin sara da cincina ta musamman. Shehu Ibrahim ya ce ala fazkurin siddiqa thani habibina faqad anfaqa al-amwala amara anfusakum wa harwal ila zikri siraj malazina. Sai ce kaza Umar Faruq mallan yuwaswasa wasil nizbi zun nurain Usman marihan mene faqad anfaqa al-amwala fillahi munfisa. Sai ce ala mene wa a'a wa hibbi wazir al-badal babi ulumihi Ali Abi Sibdaini laysa muqannisa. Da ya zo kan Ali sai ya ce wa hibbi, da masoyina, wazirin badari, wazirin manzan Allah. Sai ce babi ulumihi, ƙofar ilimin manzan Allah. Baka san waye ba? Sai ce Aliyu Abi Sibdaini, shine Sayyidina Ali baban jikokin nan guda biyu, Alhassan wal Husaini. Sai ce laisan zaki muƙallisa mai hulan kwano, wanda kai da shi a fagen fama, to yanzu in yi wani waige zaka ji 500 sun mutu ana laisan muƙallisa. A wanda zaka ji na cewa yusaddiquhu fi ma atahu jihabizu atikun wa faruqun muzaini shu'unu wa Usmanu zunnuraini. Sai ce wa sinu sayyidi Aliyu Abi Sibdaini fa huwa makinu. In Shehu Ibrahim ya zo magana kan Sayyidina Ali, zaka ga yakan kira shi da saukin batuli. Zaukin batuli kirari yake masa na musamman, kirari yake Sayyidina Ali na musamman, saboda san Sayyidina Ali imani ne. Amma in zaka so sahabban manzon Allah, ashabi kan nujum li kulli minhum iktadaytum ihtadaytum. Sahabbai na kamar taurari ne, duk wanda ka kama zai haska maka hanyar Allah, zaka shiri. Allah ya ƙara mana sansa. Ina tare da bako, ina ga kamar bai taɓa shigowa ba. Ina Shalele? Shalelen Annabi kenan, shi ɗan lele kenan a wajen manzon Allah. Ina yake? Ya fita? Kai wa ka Shalele wa wambi sidada ni adigwe adigwe to a so mana so a shigo. A tsayar da abun naku malam in yafi. A dan bashi dama jama'a, yana yabon manzo Allah. Ku kwashe kayan ku in yasi. Okay, to Shalele, ai kafin ka gama flogin na ga sarkin zakirai.